الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis mai albarka domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 8 da watan 11 shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 28 da watan 5 shekara ta 2023. A satin da ya wuce ba mu yi darasi ba saboda alamun ruwan sama da aka fara yi a wannan garin. Yanzu ma akwai hadari, kuma muna addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ruwa masu albarka. Allah ya sabkan mana da ruwa masu albarka. Allah ya sabkan mana da ruwa masu albarka. Za mu tashi hadisi na 276 a wannan littafi, babi na 136, babu sahawatin nafs, tare da ɗan uwa ango Malam Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب سخاوة النفس. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرب، ولكن الغنى غنى النفس. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد وسليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف قط، وما قال لي لشيء لم أفعله ألا كنت فعلته، ولا لشيء فعلته لم فعلته.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu sahawatin nafs, a sanyin rayuwa kenan. A sahawa tana zawwa idan an alakanta ta da mutum a matsayin kyauta. Mutum mai kyauta ana ce mishi sahi, amma idan an alakanta ta da rayuwa ta mutum, to kenan sanyin rai, mutum yana da sanyin rayuwa. A wannan hadisi da Imam Bukhari ya fara ka a nan, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, hadisi na 6444. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabuz Zaka, hadisi na 124. Imam al-Bukhari ya ka isnadin sai yake cewa haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Al-Lays an al-Ajlan an al-Qaqa an Abi Salih an Abi Hurairah an an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, laysa al-ghina an kasratil aradi, ba wadata ce ba a ce mutum na da yawan dukiya, yana da yawan dukiya mai yawa, walakin al-ghina, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wadata ta gaskiya ginan nafs, shine wadata ta zuciya. Ya Allah ya baka wadata ta zuciya, to lalle lalle ka wadatu wadata ta gaske, ka wadatu wadata ta gari. Idan yana da wadata ta dukiya da aka baka, babu kyauta, babu kaza, to kaga wannan wadata bata amfanu ba. Kisa a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'a wanda ya kamata mu yi, muna cewa Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Wannan walgina da muke ambata a cikin addu'a shine ko Allah ya baka wadata ta dukiya idan Allah ya ga lalle ta dace da kai, ko kuma Allah ya baka wadata ta zuci idan Allah ya ga ta dace da kai. To kenan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa ba wadata ta dukiya bace ba, au wadata ta gari, wadata ta zuciya ita ce wadata. Wadata ta zuciya ita ce wadata. Allah ya bamu wadatar zuci. Ya Allah ya baka wadatar zuci, to ko baka da shi baka ma kowa kuka, sannan ko abu ɗan kaɗan gare ka sai ya ishe ka.
Amma in mutum na da abu mai yawa, sai kaga kuma bai ishe shi ba, yana da buƙatar ƙari, yana da buƙatar ƙari, kamar yadda manzo Allah yake cewa ɗan adam ba abun da ya isa ya isa masa sai dai ƙasa. To kullum ɗan adam yana da buri ya sami mai yawa, amma Allah ya baka wadatar zuci, zaka samu abu ɗan kaɗan da kai da iyalinka, sai kaga kuma ya wadatar da kai. Allah ya ba mu wannan wadata. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih, hadisi na 6300 da ɗari, hadisi na 638. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Fada'il, hadisi na 2309. Imam al-Bukhari bayan ya ka isnadi yake cewa haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad bin Zaid wa Sulaiman ibn al-Mughira an Sabit an Anas qala, daga Anas sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khadamtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, ya ce na yi hidima wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru guda 10. Anas mamarsa ta kasa yayin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima bayan an yi hijira an zo a garin Madina. Kowa yana kawo abin da yake kana kyauta. Mama Anas ta ce, Anas, zo in kai ka wurin fiyayyen halitta ka kasance mai masa hidima. Anas ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekara guda 10. Idan aka ce hidima shine aikin gida, wani sayayya, wani duk abin da ake sa yaro yayi, to wannan aikin Anas yayi. Fa ma qala li uffin qattu wa ma qala li shay'in lam af'alhu ala kunta fa'alta wala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta. Anas yake cewa sai da muka yi wannan shekaru guda 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce mini cir ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce mini me yasa ba kai kaza ba wanda ya kamata ka yi, me yasa kai kaza wanda bai kamata kai ba. Shekara 10 aka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas yake cewa ba a taba mai tsawa ba, ba a taba hantarar shi ba, ba a taba zagin sa ba, ba a taba cewa Anas misa kai kaza ba, ba a taba cewa Anas misa ba kai kaza ba. Shekara 10. To kai da yaranka ina ganin kullun sai an buga ko kuma kullun sai an musu haɗa, kullun sai an zage su. To ba wannan shine karantarwa ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yayi abin da bai da kyau, eh, ana iya masa magana, amma kuma ba mutum kuma kullun ba a kasance da yara da mai gida cikin hayaniya ne ake. Ga dai Anas abin da yake ambata mana. Wannan shine ya kamata a ce mu riƙa koyi da shi a matsayin mu na masu gidaje da kuma yaran da suke ƙarƙashin mu. Duk yaron da yake ƙarƙashin ka amana ce, zaka gaya masa abin da ya dace, zaka ƙi mishi abin da bai dace ba. To kenan duk wani abu da yayi zaka iya masa magana, amma kuma in yayi da kyau shi ma zaka yaba masa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da waɗanda suke masa hidima. Na'am.
قال حدثنا ابن أبي الأسود قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا سحامة بن عبد الرحمن بن الأصم قال سمعت أنس بن مالك يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما، وكان لا يأتيه أحد إلا وعده وأنجز له إن كان عنده، وأقيمت الصلاة، وجاءه أعرابي فأخذ بثوبه فقال: إنما بقي من حاجتي يسيرة وأخاف أن أنساها، فقام معه حتى فرغ من حاجته، ثم أقبل فصلى. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر عن جابر قال: ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا.
Na'am. Wannan hadisi na 278 hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Tarihil Kabir, hadisi na 2531. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ibn Abil Asad Aswad qala haddathana Abdul Malik bin Amr qala haddathana Sahama ibn Abdurrahman bin al-Asam qala sami'tu Anas bin Malik yaqul, naji Anas dan Malik radiyallahu anhu yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam rahiman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan tausayi, manzo Allah ya kasance mai tausayi. Wannan kuma shine siffa wadda ta dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya yabe sa akan ta, wa ma arsalnaka illa Rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu turo ka ba kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Kowa kowa da ka gani, har wanda ba musulmi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya masa. Har dabba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya mata kuma yana sa a tausaya mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas yake cewa wa kana la ya'tihi ahadun illa wa'adahu. Ba wanda zai zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bani kaza, face in akwai wannan abun za a bashi, in babu kuma sai a masa alƙawari, ka je ka dawo lokaci kaza ka amshi wannan abun da aka maka. Kenan in akwai, kai tsaye ne za a bashi, babu wani shakka. Sannan kuma in babu, za a ce je ka dawo ka amsa. Wa anjaza lahu in kana inda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan akwai wannan abun sai ya ba da, idan babu kuma yayi alƙawarin cewa dai in wani abu ya zo sai ka zo ka amsa, kamar yadda muka sa aka yi da dukiya ta Bahrain ko lokacin da aka kata, sahabbai suka zo aka yi ta cewa duk wanda aka ma alƙawari kaza ya zo ya amshi wannan abun. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wa qimatu salatu, wata rana kuma sai aka tayar da sallah, an yi iqama, ana jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ayi sallah. Wa ja'ahu arabiyyun, sai wani balaraben ƙauye ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha bi sawbihi, sai ya kamo tufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce inna ma baqiya min hajati yasiratun, ya ce abunda aka mini alƙawari akwai ɗan abun da ya saura fa ɗan kaɗan, wa akhafu an ansaha, ina jin tsoron kuma na manta. Tana yawa an ce za a bashi tiya uku, sai aka bashi tiya biyu, ya ce to a cikin min tiya ta guda dan da in manta. Kaje fa, ba wai wani abu na ba yayi dan a bashi, a alƙawari aka ce zo ka amsa, kuma ya zo sai aka bashi. To abin da ya saura kaɗan ne, za a shiga sallah ya kamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da aka mini alƙawari saura kaɗan, kai ne kace zaka ba wani jaka 10, sai ka bashi jaka 9, zai tada sallah a matsayin shi na limami, sai ka jawo rigar shi kace kai saura jaka. To kaga in wanga lokacin na sai dai a yi ta hayaniya, sai dai kace ma baka ka fasa basa, amma wanda ka bashi kana iya amshewa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Fa qama ma'ahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tare da wannan mutanen hatta faraga min hajatihi, sai da ya kare bukatarsa, manzo Allah ya cika masa abin da ya saura, summa aqbala fa salla. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya jagoranci sallah. To wannan yana ƙara nuna maka yadda manzo Allah yake da tausayi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yahiya. Kaga cikin sahabbai ba wanda kuma ya zaburo ya ce kai sallah ce za mu, a babu wanda ya haka. Saboda me? Saboda wannan abun da aka mai alƙawari na ya zo amsa. Duk wani abu da aka ce maka wanga haƙƙin kana, to manzo Allah baya wasa game da wannan abun. Duk abun da aka ce haƙƙin ka ne, to manzo Allah baya wasa game da wannan abun. Baya son ya ga an ci mu wani haƙƙin shi ko an taka mu wani haƙƙin shi. Kaga wannan yake ƙara nuna maka cewa lalle lalle manzo Allah akwai tausayi, akwai hankuri, akwai rahama, akwai duk wata irin siffa da kake tunani ta gari ce, to ta tattara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kana da tabi'u masu girma wanda suke na musamman ne. Allah ya ba mu ikon kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 639, haka Imam Muslim hadisi na 2311. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Qabisa qala haddathana Sufyan an Ibn al-Munkadir an Jabir qala, daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yake cewa masu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an faqala la. Ba a taɓa tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba ya ce baya badawa. Ba a taɓa tambaye shi ba ya ce bai badawa. In akwai zai ba da, in babu kuma ya ce ka je ka dawo za a baka. Wannan shine siffa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ni, game da kyauta. Za mu ga kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba. To manzo Allah bai cewa bai badawa, sai dai ya baka, kuma ka nema ya ƙara ma, ka nema ya ƙara ma, ka nema ya ƙara maka, hatta kai manzo Allah ya ce da akwai da kuma na ƙara muku. Wani aka bashi garge na dabbobi ya kama ya tafi, yana ta yana waiwaye, sai da ya tafi ya waiwaya ya waiwaya ya gano babu mai bin shi, ya gane cewa lalle da gaske na an bashi. Ko da ya zo wajen mutanensa ya ce kai, ku zo ku musulunta wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake ba da kyauta irin ta wanda bai jin tsoron talauci.
Manzo Allah yana da kyauta kuma yana sa a yi kyauta. Waɗanda suka zo daga ƙauye, manzo Allah ya sa aka musu kyauta. Wani da ya fara kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa duk wanda ya aikata aiki, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amilaha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya saka ya fara jaddada wani abun da dama akwai shi, shi ya tabbatar ya fara yi, to zai samu ladar duk wanda suka yi wannan abun. Wata mace lokacin da ta zo, tana mushrika ce, tana taida ruwanta, an zo a yi sallah babu ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai Sayyidina Ali da sauran sahabbai su nemo ruwa. Aka ga wannan macen, aka zo da ita wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace lalle ruwanta na kuma ta wahala kandan ta samu su. Manzo Allah ya ce to ba ƙwace miki za mu yi ba, sai dai muna son mu yi arwalla ne kuma mu sha. Tace na gan ku kuna da yawa, waɗannan ruwan ba su isa ku. Manzo Allah ya ce ke dai kawai a zube muna ruwanki cikin wani kwano. Manzo Allah ya so ya sa hannunsu mai albarka wajen waɗannan ruwan, kowa sai da ya zaka yayi arwalla da waɗannan ruwan kuma ya sha, har aka cika salkuna, aka cika bidanni a irin wannan zamanin ko da waɗannan ruwa na wannan macen. Tace kuma ruwan ba abun da ya rage a ciki. Da aka ƙare, aka tattara mata kayanta, aka aza mata saman raƙuminta ko saman jakinta. Sannan manzo Allah ya ce a mata kyauta, duk wanda yake da wani abu ya kawo wanda za a wannan kyauta. Manzo Allah ya shinkiɗa kyallansa, aka yi mata kyauta kyauta kyauta, sai aka aza mata. Kaga gashi an yi amfani da ruwanta, sannan kuma an mata kyauta, ba a zalunce ta ba, kuma ruwanta suna nan yadda suke. Macen da ta zo wajen mutanenta ta ce kai jama'a ku zo ku musulunta, dukkan garin sai da aka zaka aka musulunta. Me yasa? Saboda kyautar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata, da kuma yadda ta ga tabi'un shi, da kuma yadda ta ga cewa wanga abun fa ya saba ma abun da aka sani na bil adam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane yana mu'amalanta su ne da kyauta, wasu kuma ana mu'amalanta su ne da hali nagari, wasu ana mu'amalanta su kuma da abun da yake da alaka da wannan. Kowa ana mu'amalanta shi ne da abun da ya dace. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa mu koyi da shi idan fa muna son mu shari'a. Allah ya ba mu iko.
قال حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة قال أخبرني القاسم بن محمد عن عبد الله بن الزبير قال ما رأيت امرأتين أجود من عائشة وأسماء, وجودهما مختلف. أما عائشة فكانت تجمع الشيء إلى شيء حتى إذا كان اجتمع عندها قسمت, وأما أسماء فكانت لا تمسك شيئا لغد.
Na'am, wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace shi hadisi ne sahihi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Farwa ibn Abi Magra qala haddathana Ali ibn Mushir an Hisham ibn Urwa qala akhbarni Al-Qasim ibn Muhammad an Abdullah ibn Zubair qala Abdullah ibn Zubair yake cewa ma ra'aytu mar'atayn ajwada min Aisha wa Asma. Yace ban taba ganin mata masu kyauta ba kamar Aisha radiyallahu anha, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Asma binti Abi Bakar, ya Aisha kenan radiyallahu anha. Yace ban taba ganin mata ba waɗanda suke da kyauta kamar waɗannan matan guda biyu. Ai kuma ina ga dole su yi kyauta saboda babansu ko Sayyidina Abubakar, shi duka dukiyarsa ya ba da wajen taimaka ma addinin Allah. To kaga dole ɗiyansa su yi kwaikwayonsa, dole ɗiyansa su yi kwaikwayonsa. Sai ce wajuduhuma mukhtalifun, kyautarsu kowace tana da ta saba mata wata, ta wata ta saba mata wata. Amma Aisha fa kanat tajma'u shay'an ila shay, tana hada wani abu da wani abu haka, hatta iza kana ijtama'a indaha qasamat, sai abu ya dan taru sai ta raba. Wannan shine kyauta ta farko tana na Aisha. Idan aka dan rage wani abu cikin gida haka sai a tattara. Kai ne ka dan bata kuɗin cefane 20, ta yi saura sai ta aje. Gobe haka, banda gobe haka, jibi haka, sai abu yayi dan yawa to sai ta raba. Wannan shine kyauta Aisha. Kaga masu gidaje ya kamata musamman sabi sabbin aure a riƙa dan ƙara abin da ake ba da cikin kayan miya, saboda ita ma mace ta koyi kyauta. Ko kuma a riƙa bata wasu kuɗi na musamman wanda za a ci in wane ko kuma in muka yi baki haka ko da babu ne sai a ba su shiga a daidaita irin wannan zamanin.
Amma a ce a zo gidanka ko na adaidaita ba a samo ba, to bai dace ba. To haka Aisha radiyallahu anha take yi, in ta haɗa abin da ta haɗa to sai ta raba ma mabukata. Wannan na farko kenan. Wa amma Asma fa kanat la tumsiku shay'an ligadin. Ita kuma Asma binti Abi Bakar, ita kuma ba ta riƙe ma wani abu sai gobe. Ita da ta samu yau ta samu, to yau take gama da shi gaba ɗaya. To kaga wannan kyautar su kuma ta kai kyauta. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga ciki da kuma ƴar uwarta, wanda yake ƙara nuna maka darajar gidan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allah ya ƙara musu daraja. Babu.
باب الشح. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن سهيل بن أبي صالح عن صفوان بن أبي يزيد عن القعقاع بن لجلاج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد أبدا، ولا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا. قال حدثنا مسلم قال حدثنا صدقة بن موسى هو أبو المغيرة السلمي قال حدثنا مالك بن دينار عن عبد الله بن غالب هو الحداني عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خصلتان لا يجتمعان في مؤمن: البخل وسوء الخلق.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ashuh, mako. Wannan shuh ya wuce rewa, al-bukhl shine rewa. To wannan mako na, ai mai mako ya hi mai rewa ko? Saboda shi mako kai da kanka ma kana ma kanka mako, kana da kana son ka kashe amma baka iya kashewa saboda mako, ba san me kake tanadi ba. Shi kun mai rewa yana dana yana yin rewa ne haka, amma mako shi ya wuce iyaka. Allah ya raba mu da mako. To, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi, hadisi na 281, hadisi ne hasan da gairihi. Asalin sa hadisi ne da ifi, amma kuma saboda yawan hanyoyinsa waɗanda suka karfafe sa har suka zamanto hasan. Yake cewa haddathana Musaddadun qala haddathana Abu Awana an Suhail bin Abi Salih an Safwan bin Abi Yazid an Al-Qaqa bin Ajlan an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yajtami'u gubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama fi jawfi abdin abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa har abada kura ta wurin yaki da mutum zai tafiya ya mutu a can, da kuma kura ta wutar jahannama ko da hayakin wutar jahannama ba za su haɗu ba ga mutum guda. In kaga ka je wurin yaki ka mutu can, to ka tabbatar da cewa ka rabu da hayakin wutar jahannama. Duk wanda ya je wurin yaƙi ya mutu yayi shahidi, ya zamanto shahidi, ya mutu yayi shahada, to lalle wannan mutumin ba shi ba wutar jahannama, ya rabu da ita har abada. Ɗai kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yajtami'u shukku wal imanu fi qalbi abdin abadan. Manzo Allah ya ce mako da rewa ba za su da imani ba za su taɓa zama ba cikin zuciyar mutum wanda yake mai imani har abada. Mako da imani ba su zama cikin zuciya guda. Mako aka ce da imani ba su tarayya. Yadda ka san mutum ya mutu wurin yaƙi, to lalle ya rabu da wuta kenan. To shi ma duk wanda yake da mako, to imani babu shi. In kuma akwai imani babu mako. To kenan kaga sai dai ɗaya ya bar ɗai, amma imani ya bar mako shine mafi alheri a gare ka ko a gare mu gabaki ɗaya. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne tabbatacce ingantacce kan wanda ya gabace sa, hasan da gairihi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muslimun qala haddathana Sadaqa ibn Musa huwa Abu al-Mughira as-Sulami qala haddathana Malik ibn Dinar ana Abdullah ibn Galib huwa al-Haddani Khuddani ana Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala aslatani la yajtami'ani fi mu'minin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tabi'u guda biyu to babu su ga mutum wanda yake mai imani, al-bukhulu rewa, wa su'ul khulqi da mummunan tabi'a. Idan kaga mutum mumini to lalle baya rewa, baya mako, kuma yana da kyakkyawan tabi'u. Amma idan mutum kaga baya da kyakkyawan tabi'u kuma ga mako ga rewa, to lalle wannan mutumin ba mumini na ba, saboda mako da rewa da lalan tabi'u ba su haɗuwa ga wanda yake mumini. Allah ya sauke. To.
قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا الأعمش عن مالك بن الحارث عن عبد الله بن ربيعة قال: كنا جلوسا عند عبد الله فذكروا رجلا فذكروا من خلقه، فقال عبد الله: أرأيتم لو قطعتم رأسه أكنتم تستطيعون أن تعيدوه؟ قالوا: لا. قال: فيده؟ قالوا: لا. قال: فرجله؟ قالوا: لا. قال: فإنكم لا تستطيعون أن تغيروا خلقه حتى تغيروا خلقه. إن النطفة لتستقر في الرحم 40 ليلة، ثم تنحدر دما، ثم تكون علقة، ثم تكون مضغة، ثم يبعث الله ملكا فيكتب رزقه وخلقه وشقيا أو سعيدا.
Na'am, wannan hadisi shi ma ingantacce ne, hadisi na 283. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Kabir, hadisi na 8884. Imam Bukhari yake cewa haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Al-A'mash an Malik ibn al-Haris an Abdullah ibn Rabi'a qala kunna julusan inda Abdullah ibn Mas'ud. Yace mun kasance zamna wajen Abdullah ibn Mas'ud, fa zakaru rajulan, sai aka ambaci wani namiji, wani mutum, fa zakaru min khuluqihi, sai aka gayi tabi'unsa kaza da kaza da kaza. Fa qala Abdullahi, sai Abdullah radiyallahu anhu ya ce, ara'aytum law qata'tum ra'sahu akuntum tastati'una an tu'iduhu? Shin kuna ga in aka katse ma wannan mutunan kai, ana iya a maida wannan kan, a ce gashi an katse kai kuma a ɗauki kan a maida, yana yiwa? Ƙalu, suka ce la, ai baya yiwa idan an katse kan mutum a maida shi. Ƙala fa yaduhu, to hannunsa fa, in an katse masa hannunsa ana iya a maida hannun inda aka ciro sa? Ƙalu, suka ce la, baya yiwa. Ƙala farijluhu, kafarsa fa, in aka katse ana iya a maida ta? Ƙalu la, suka ce a baya yiwa ita ma. Ƙala fa innakum la tastati'una an tughayyiru khulqahu hatta tughayyiru khalqahu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba ku iya ku sake tabi'an mutum sai dai in kuna iya sake halittar wannan mutum na. Yadda ka sa an halicci mutum baki, ko ya so ko ta so ta koma hwara, sai dai kaga sama hori ƙasa baki, bai yiwa ta koma hwara ko wannan jabir. Haka shi ma mutum in yana da tabi'un da aka halitto shi da shi, to lalle lalle ko an so ya koma da wasu tabi'u baya yiwa, sai in halitta shi za a sake sakewa. Kisa suke cewa menene akwai segon nature ga ɗan adam, shine tabi'un da zai iya kwaikwayo da za su iya tasirantuwa a jikinsa. To shi yasa in ana son a gyara tabi'un mutane, to sai ana iya sake halittunsu na. Amma akwai tabi'un da ana iya a sake, kamar yaro tun yana ƙarami za a koya masa tabi'u na girmamawa, na darajanta mutane, na gaida mutane, tabi'u na iya mu'amala da mutane da sauransu. Wannan tun yana yaro yana iya koyi irin waɗannan tabi'u da ake iya koyo. Amma akwai tabi'u waɗanda deja haka Allah yake halittar da mutum akan su, jibilla ne. Waɗannan in ba halittar mutum aka sake ba kan bai yiwa ya sauya su. Allah ya sauke. To Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce musu, innal nutfata, shi ɗigo na mani, la tastaqirru fir rahmi, tana tabbatuwa a cikin ma'aifa 40 lailatan, har tsawon dare 40 ko kwana guda 40. Summa tanhadiru, daga nan ta juya daman ta zamanto jini. Summa takunu alqatan, daga nan kuma ta kasance tsoka. Summa takunu alqa, sannan ta kasance gudan jini irin wancan na dam. Summa takunu mudga, sannan ta kasance tsoka irin wadda ake iya tamna, ta yi ja har ta zamanto tsoka wadda in ka taba tana yin haka haka take cikin ma'aifa. Summa yab'asallahu malakan, daga nan Allah zai turo ma wannan abun da ke cikin ciki mala'ika, wa yuktabu, sai a rubuta rizqahu, arzikinsa. Duk abun da zai samu za a rubuta, duk abun da zai samu za a rubuta. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata rayuwa wadda za ta mutu fate ta tayi arzikinta gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arzikinku. Idan ka nemi arziki ta hanyar haram, ka same sa ta hanyar haram, da ka yi haƙuri da wannan arzikinka zai zo maka ne ta hanyar halal. Amma ƙin hankulin da kai sai ka same shi ta hanyar haram, sai Allah ya sa mutum ya halaka, Allah ya sauwaƙe. Amma duk abun da kaga ka samu, in dai ka same sa, to.
To in kai haƙuri, in dai ta hanyar haram ne, dama ta hanyar halal aka rubuta maka shi. Dama in dai arzikinka na, to sai ka same shi, bai yiwa ya kauce maka. To za a rubuta duk arzikin da ɗan adam zai ci a nan duniya. Wa khulquhu, kuma za a rubuta tabi'un ɗan adam, za a ga tabi'unsa kaza da kaza da kaza, duka za a rubuta. Wa shaqiyan aw sa'idan, sannan za a rubuta cewa wannan mutumin ɗan wuta ne ko ɗan aljanna tun a cikin ciki. Kisa sahabbai da suka ji wannan hadisi ke cewa, manzo Allah, to in dai haka nan ne, to ba kowa sai ya ta ya sheme ba, ya bar kansa akan kaddararsa cewa in aljanna aljanna, in wuta wuta. Manzo Allah ya ce a'a, abun da kaga kana aiki nagari to aljanna kenan, tun can a cikin ciki an rubuta. In kaga mutum na aiki lala, to kuma wannan tun a cikin ciki an rubuta. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To wannan hadisi yake tabbatar maka cewa ashe dai ɗigon mani idan ya shiga a cikin ma'aifiya, to zai kwana ne kwana 40 yana mani. A wannan lokacin ya koma jini, a wannan lokacin ya koma tsoka, a wannan lokacin a turo mala'ika ya busa masa rai, a rubuta arzikinsa, a rubuta ajalinsa, a rubuta tabi'unsa, a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Duk a cikin wannan kwana 40, ba 40, 40, 40, 40 ba so huɗu. Mun gane ko? Kamar yadda wasu hadisai ake kawowa 40 yawman mislu dhalik, kama irin haka. Yana 40 ake nuhi kadai, ba 40, 40, 40 ba. Wanga ku bi mu bashi idan mun zo a cikin Umdatul Bulug, ba Bulug ba, ya ci sunan shi Arba'un Nawawi, za mu yi bayani akan haka. Ku dai riƙe wannan a yanzu. To.
باب حسن الخلق إذا فقهوا. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الفضيل بن سليمان النميري عن أبي صالح بن خوات بن صالح بن خوات بن جبير عن محمد بن يحيى بن حبان عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجة القائم بالليل. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن زياد قال: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم إسلاما أحاسنكم أخلاقا إذا فقهوا. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني ثابت بن عبيد الله قال حدثني ثابت بن عبيد قال: ما رأيت أحدا أجل إذا جلس مع القوم ولا أفقه في بيته من زيد بن ثابت. قال حدثنا صدقة قال أخبرنا يزيد بن هارون عن محمد بن إسحاق عن داود بن حسين عن عكرمة عن ابن عباس قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأديان أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الحنيفية السمحة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babi na 138, husnul khulqi, kyakkyawan tabi'u, idza faqihu, musamman lokacin da mutum ya fahimci addini ko kuma musamman lokacin da mutum ya san addini kuma ya kasance malami. Ana son ya kasance yana da tabi'u nagari. Wannan hadisi na 284 hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan da gairihi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Al-Fudail ibn Sulaiman an-Numairi an Salih ibn Khawwat ibn Salih ibn Khawwat ibn Jubair an Muhammad ibn Yahya ibn Hibban an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula, lalle mutum, wannan mace ko namiji kenan, la yudriku bi husni khulqihi darajatal qa'im bil layli, zai samu ta kyakkyawan tabi'unsa irin daraja da lada ta wanda yake tsayuwar dare baya kwana yake samu. Kai kana can kana ta bacci, amma saboda kana da kyakkyawan tabi'u, ga wani can yana ta qiyamul layli, amma ladar ku guda. Wannan ba abun da zai ja maka sai kyakkyawan tabi'u. Allah ya gyara mana tabi'unmu. Wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Tayalisi ya fitar da shi da Ibn Hibban a cikin littafinsa.
Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Hammad bin Salma an Muhammad bin Ziyad qala sami'tu Abu Hurairah yaqulu sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam yaqulu. Abu Hurairah ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khairukum islaman ahasinukum akhlaqa. Fiyayyunku a musulunci su ne waɗanda suka fi ku kyakkyawan tabi'u iza faqihu, idan suka fahimci addini ko idan sun zamanto malamai. Wanda musuluncinsa ya yi kyau, to su ne masu kyakkyawan tabi'u, musamman in sun fahimci addini ko sun zamanto malamai. Me yasa ake cewa malamai ya kamata su fi kowa kyakkyawan tabi'u? Saboda gare su ake koyi, gare su ake kwaikwayo. Imam Malik sai da mammarsa ta kasa wajen Rabi'a ta ce ka koyi ɗabi'u na gari a wurin Rabi'a kan dan ka koyi ilimin Rabi'a. Wannan shine abin da muka rasa irin waɗannan lokatuka da zaka ga mutum da tarin ilimi amma kuma babu ladabi gare sa, babu kyakkyawan tabi'u gare sa, kowa yana cir da Allah wadai da irin waɗannan mutanen. Har mutum in ya shiga bai ba da sallah kaga ana watsiya ta mutanen, ana watsiya. Saboda me? Saboda babu kyakkyawan tabi'u. Wannan kuma shine aka rasa. Kuma kai a matsayinka na abin koyi ya kamata tabi'unka su fi na kowa gyaruwa. In ka ce a yi, ka kasance gaba-gaba wurin yi, in ka ce a bari, ka kasance gaba-gaba wurin bari. A ta'amuruna nasa bil birri ko wa tansawna anfusakum, Allah ya ce wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Imam Ibn Kasir a cikin littafinsa na tafsiri da ya zo wannan aya sai da yayi wajen shahi kusan 10 yana bayani na malamai waɗanda tabi'unsu suka lalace, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa waɗannan malaman wuta ma sai ‘yan wuta sun koma kallon su saboda lalatattun tabi'unsu, suna cewa ai ba su yi, a bari ba su bari. Wani mawaƙi yake cewa ya kai mai ƙoƙarin ka gyara wani, ka gyara kanka mana kan dan ka ce zuwa gyara wani. Ibn Abbas wani ya zo wajen sa kamar da Ibn Kasir ya kada ya kawo wannan aya cewa Ibn Abbas, ina son in zama malami. Ibn Abbas ya ce malam Jabi, kana son ka zama malami? Ya ce eh. Ya ce to sai in ka cike ƙa'ida guda uku to za ka iya zamowa malami. Ƙa'ida ta farko, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin ƙa'ida ta farko, in ka ce a yi kana yi, in ka ce a bari kana bari? Ya ce malam Ibn Abbas, wannan ƙa'ida da girma take, bani yi mata. To ya ce kaka da sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabara maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yace kana iya riƙe wannan aya, duk abun da ka gayi da shi zaka aiki, tabi'unka ka gyara kai kaza. Yace wannan shi ma yana da girma, ba zan iya ba. To sharaɗi na biyu sun tai. Sharaɗi na uku, zaka iya kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Bai yi wani in ce ayi kaza in kiya, in ce a bar kaza kuma in ce yi. Kana cika wannan ka'ida? Yace Ibn Abbas, wannan ka'ida ba zan cike ta ba. Ibn Abbas ya ce to tai ka gyara kanka kan dan ka yi tunanin gyara wani. To wannan shine tabi'un da ake so a samu da malamai, tabi'u nagari. Ya kamata da an ce mutum ɗalibin ilimi na gamma a ce malamtaka, a matsayinka na ɗalibin ilimi ya kamata dukkan tabi'u nagari ka riƙa kwaikwayon su kana yi, na gaskiya da amana da ni kuma a duk tabi'u nagari ka sanya su cikin jeren giya abin da ya kamata ka yi. Dillalan tabi'u to ba tabi'u na ba nagari a matsayinka na ɗalibin ilimi. Shi sa da aka ce ma a yi ba da aure, aka ce idza atakum man tardawna dinuhu, sai aka ce wa khulquhu fa zawwijuhu. In mutum ya zo neman aure wajen ku malam Jabir, to an rera da tabi'unsa, an rera da addininsa, to sai ku ba su aure. Tabi'u suna cikin abun da kanshi ake darajanta mutum, amma yanzu kuma a wannan lokacin sai dai wanda Allah ya tsare, Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf, hadisi na 25328. Haka Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. Imam Al-Bukhari yake cewa حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني ثابت بن عبيد قال ما رأيت أحدا أجل إذا جلس مع القوم. Yace Thabit yake cewa ban taɓa ga wani mutum ba wanda idan ya zamna cikin mutanensa, ɗalibansa suna girmamar da shi, suna darajantar da shi, wala afkaha fi baitihi, kuma idan ya zauna cikin gidansa yana zama na mutunci, gidansa ana darajantar da shi, baya da matsala a cikin gida, min Zaid ibn Sabit, kamar Zaid dan Sabit. Zaid dan Sabit idan yana cikin mutanensa ana darajantar da shi. In ka ji kam an ce maka ana darajantar da wani, to tabi'u na gare yake da shi. Idan ka ji an ce ana wulaƙanta wani, ko ma wane ne, sai ka ji baya da tabi'u na gari, ko kuma an san shi da wasu tabi'u wanda shi wannan da bai girmama shi ya sani. Da an ce wane suka hawa wane, kuna ba ku san shi ba, to shi ya san wasu abun da ku ba ku sani ba. To shi da an ce kana ɗalibin ilimi, to yi ƙoƙari gyara tabi'unka. Ko wani abu ne da za a iya ɗan zargin ka ɗan kaɗan, dakkare da ka faɗa ciki, dan da wannan zargin ya zo ya rikita maka rayuwa, ya lalata maka tafiya. Allah ya sauwaƙe. Imam al-Bukhari ya ci gaba da cewa haddathana Sadaqa qala akhbarna Yazid bin Harun an Muhammad bin Ishaq an Dawud ibn Husayn an Ikrima an Ibn Abbas qala su'ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tambaya cewa ayyul adyani ahabbu ila Allah, wani addini ne Allah madaukakin sarki yake sa a riƙa bibiya ana yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-hanifiyya as-sahaba, addinin nan da yake miƙaƙe kuma addinin nan da yake mai sauƙi. Kenan ka kama addinin musulunci kuma ka yi sauƙi, babu tsanani. Duk wanda ya tsananta, to lalle shi ya tsananta ma kanshi, abun zai kasance ba zai iya ba. Amma in ya sawwaka, to kuma haka dama dinin lahi yusrun, addinin Allah sauƙi yake da shi. Allah ya ba mu sauƙi. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني موسى بن علي عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال: أربع خلال إذا أعطيتهن فلا يضرك ما عزل عنك من الدنيا: حسن خليقة، وعفاف طعمة، وصدق حديث، وحفظ أمانة. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا داود بن يزيد قال: سمعت أبي يقول: سمعت أبا هريرة يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: تدرون ما أكثر ما يدخل النار؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الأجوفان، الفرج والفم. وأكثر ما يدخل الجنة تقوى الله وحسن الخلق.
Na'am, wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace sa hadisi ne ingantacce. Ibn Wahab ya fitar da shi a cikin Aljami, hadisi na 548, haka Imam Ibn Mubarak a cikin littafinsa Az-Zuhd, hadisi na 1204. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah bin Salih قال حدثني موسى بن علي أنا أبي أنا عبد الله بن عمرو قال arba'u khilalin. Manzo Allah daga Abdullahi bin Amr yake cewa tabi'u guda huɗu, idza utitahunna, idan ka same su gare ka, Allah ya baka kyautar su, to fala yadurruka ma gurit ma guzila anka min ad-dunya, duk wani abu da ka rasa na duniya to gayyata da maka hankali. Idan ka samu waɗannan tabi'un guda huɗu, ka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, to duk abin da baka samu ba na duniya to dai ya tada maka hankali. Husnu khaliqatin, na farko ya kasance kana da kyakkyawan tabi'u, wa afafu tu'ma, ka kasance kana da kamun kai wajen abinci, duk abin da kake samu shine ka wadatu da shi. Wa sidqu hadisin, ya kasance kana da gaskiya in kana magana, in kana magana kana ga yin gaskiya. Wa hifzu amanatin, idan aka baka amana zaka tsare ta, idan aka barka kanti zaka tsare, idan an baka kaya zaka tsare, idan aka yi maka duk abin da yake na amana ne zaka tsare. Waɗannan abubuwa guda huɗu, in ji Abdullahi bin Amr yake cewa idan ɗan adam ya same su, to duk abin da bai samu ba na duniya gayyada nesa. Kana da kyakkyawan tabi'u, kana da kamun kai, kana da gaskiya a cikin zancenka, kana da tsare amana, to lalle ka kasance mutum nagari wanda duk abin da ka rasa duniya waɗanga abubuwa sun ishe ka. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce hasan. Imam Bukhari yake cewa haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Dawud ibn Yazid qala sami'tu abi yaqulu sami'tu Abu Hurairah yaqulu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tadaruna ma aksaru ma yudkhilun nara, kun san abun da kansa Allah yake sanya mutane da yawa a wuta, Abunda kansa mutane da yawa suke tafiya wuta. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzansa na kaɗai masani. Qala, manzo Allah ya ce al ajwafani, waɗansu abubuwa ne guda biyu, ana ce ajwaf, abu wanda baya cikin mali sahi. Wani lokaci kaji an ce aswadani, alma'u wat tamar. To Laraba suna irin wannan abubuwa guda biyu, sai a game su waje guda. Abunda ku kuna ɗaukar su ba wani abu ba ne mai, amma shi na yafi komai matsala. Wannan manzo Allah ya ce alfarju, al'aura, wal famu, da baki. In mutum, wani hadisi aka ce ka tsare abun da ke tsakanin cinanka da labbanka zaka samu aljanna. Nan kuma kana ga abun da yake kan mutane da yawa wuta, to shine kuma abun da yake tsakanin cinai da abun da yake tsakanin labba. Kenan da baki da mi da farji. Allah ya sauke. Wa aksar ma yadkhulul janna, abun da yake sanya mutane aljanna mafi yawa, taqwallahi, tsoron Allah, wa husnul khuluqi, da kuma kyakkyawan tabi'u. Kaga kyakkyawan tabi'u ko ina ana kawo shi. Allah ya gyara mana tabi'u.
قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الجليل بن عطية عن شهر عن أم الدرداء قالت: قام أبو الدرداء ليلة يصلي فجعل يبكي ويقول: اللهم أحسنت خلقي فحسن خلقي، حتى أصبح. قلت: يا أبا الدرداء، ما كان دعاؤك منذ الليلة إلا في حسن الخلق؟ فقال: يا أم الدرداء، إن العبد المسلم يحسن خلقه حتى يدخله حسن خلقه الجنة، ويسيء خلقه حتى يدخله سوء خلقه النار، والعبد المسلم يغفر له وهو نائم. قلت: يا أبا الدرداء، كيف يغفر له وهو نائم؟ قال: يقوم أخوه من الليل فيجتهد فيدعو له، فيدعو الله عز وجل فيستجيب له، ويدعو لأخيه فيستجيب له فيه.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah bin Muhammad qala haddathana Abu Amir qala haddathana Abdul Jalil bin Atiya an Shahr an Umm Darda qalat, daga Ummu Darda take cewa, wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce hasan. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'ab al-Iman, hadisi na 8545. Daga Ummu Darda take cewa qalat: qama Abu Darda'i laylatan yusalli, tace mijinta Abu Darda ya tashi wani dare yana sallah, waja'ala yabki, yana ta kuka, wa yaqulu: Allahumma ahsanta khalqi, Allahumma ahsanta khalqi fa hassin khulqi. Allah, yadda ka kyautata halittata, Allah ka kyauta tabi'ata. Allah, yadda ka kyautata halittata, Allah ka kyautata tabi'ata. Kina yadda Allah ya ba sa sura mai kyau, Allah ka ba sa tabi'u masu kyau. Hatta asbaha, sai da yawa ya gari yana kuka, yana maimaita wannan addu'a cikin sallarsa ta dare. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa da sai ake cewa mutum ya riƙa cewa: Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Allah, yadda ka kyautata halittata, Allah ka kyautata tabi'una haka nan. Allah ya kyautata tabi'unmu gaba ɗaya. Qultu, sai nace, ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, ma kana du'a'uka munzul lailati illa fi husnul khuluqi. Tace kai mijina, tun dare kana ta addu'a, sai da asuba ka zo, kuma addu'an nan da kake addu'a ɗaya, kana cewa Allah yadda ya gyara halittarka, Allah ya gyara tabi'unka. Wannan addu'a kaɗai kake ta maimaitawa. Faqala, sai ce, ya ummar Darda'i, ya ke ummar Darda. Kaga ana darajar ta mata, ba cewa ya me ko ba a kiran sunan mace kai tsaye haka ƙarra babu wani wasilla. To shi ma haka ba ta kiran sunan mijinta ba wasilla, kaga ana saka ya haka saboda daraja. Tace, ya ummar Darda, inna la Abdul muslima, tace, ya ce mata ki sani shi bawa musulmi ya sunu khuluquhu, wanda zai kyakkyawan tabi'u, ya gyara tabi'unsa su kasance nagari, to hatta yudkhiluhu husnul khulqihi aljanna, kan wannan kyakkyawan tabi'un Allah zai iya sashi aljanna. Wa yasi'u khulquhu, mutun zai iya mummunan tabi'u, hatta yudkhiluhu su'u khulqihi nara, har lalan tabi'unsa su kai wannan mutumin wuta. Kenan kyakkyawan tabi'u suna iya kan mutum aljanna, mummunan tabi'un da mutum zashi za su iya su ja shi su kai shi wuta. Wal Abdul muslimu yughfaru lahu wa huwa na'imun, Bawa musulmi yana can yana sharara bacci, amma kuma ana ta nema masa gafara, ana ta Allah ya gafarta ma wani. Qultu, nace, ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, kaifa yughfaru lahu wa huwa na'imun? Ta ya za a yi mutum yana ta bacci kuma ana ta nema masa gafara? Ya zai iya samu haka? Qala, sai wannan mijin nata ya ce, ya quma akuhu min al-layli fa yajtahidu fa yaɗu Allah azza wa jalla fa yastajiba lah. Bawa Allah zai tashi da dare yana yin tahajjud, yana yin nafilfilun dare, kawai cikin addu'arsa yana cewa Allah ya gafarta ma wani, Allah ya gafarta ma wani. Saboda ni? Saboda yana da tabi'u nagari, saboda an san sa da tabi'u nagari. Wani kawai Allah zai sa ya tuno da kai ya ce Allah ya gafarta ma wani. Wa ya da ula akihi fa yastajibu la, kuma in yayi wannan addu'a sai ga Allah ya karɓa. To kana can kana bacci, amma kuma ana maka saraga ta ƙwarai, amma ba lala ba, ana maka addu'a cewa Allah ya gafarta maka, kana ta bacci. Saboda mi? Saboda kyakkyawan tabi'unka. Allah ya gyara mana tabi'unmu. Muna iya ida, Malam Jabir? Saura hadisi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Mu cika. To.
Shi ma ya ƙi gudu.
Ya ƙi gudu ko? Ya za a yi? A tsaida.
قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وجاءت الأعراب، ناس كثير من ها هنا وها هنا، فسكت الناس لا يتكلمون غيرهم، فقالوا: يا رسول الله، أعلينا حرج في كذا وكذا، في أشياء من أمور الناس لا بأس بها؟ فقال: يا عباد الله، ودع الله الحرج إلا امرأ اقترض امرأ ظلما، فذاك الذي حرج وهلك. قالوا: يا رسول الله، أنتداوى؟ قال: نعم يا عباد الله، تداووا، فإن الله عز وجل لم يدع داء إلا وضع له شفاء غير داء واحد. قالوا: وما هي يا رسول الله؟ قال: الهرم. قالوا: يا رسول الله، ما خير ما أعطي الإنسان؟ قال: خلق حسن.
Na'am.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل صلى الله عليه وسلم، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان يعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن، فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة.
Na'am. Wannan hadisi na 291 hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, haka Imam Abu Dawud. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abu Nu'man qala haddathana Abu Awana an Ziyad bin Ilaqa an Usama bin Sharik qala kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ziyad yake cewa daga Usama bin Sharik yake cewa na kasance wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, waja'at al-arabu, sai ga mutanen ƙauye sun zaka, Laraba na ƙauye, nasun kasirun min hahuna wa hahuna. Yace mutane ne suka zo, waɗanda suka zo ta nan, wasu suka zo ta nan, mutane da yawa Larabawan ƙauye. Fasakatan nasu la yatakallamuna gairahum, saboda suna ta ɗimi, suna ta magana, kowa ya shiru yana sauraron su, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, sun samu hili. Fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, a alaina harajun fi kaza wa kaza? Manzo Allah, muna da laihi idan mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, fi ashiya'a min umurin nasi, suka ga wasu abubuwa cikin lamuran da mutane suke yi tsakaninsu, la ba'asa biha. Wannan mai ruwa yake cewa babu laihi daga waɗannan abubuwa da suka ambata. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ibadallahi, ya ku bayan Allah, wada Allahu al-kharaja, Allah ya doke muku kunci, illa imra'an iktarada imra'an zulman fa zaka alladhi kharija wa halaka. Sai dai wanda zai zalunta wani mutum, to wannan shine ya halaka, wannan shine za a ɗauki laifin da ya mu wannan a saka mu wanda ya ma laihi. Kenan duk wannan abubuwa da kuka ambata babu wani laifi cikin su, amma duk wanda ya wani zalunci, ya mu wani zalunci, to lalle wannan za a rama mu wanda ya masa zalunci, sannan kuma za a hidda masa haƙƙinsa. Qalu, suka ce, ya Rasulullah, suka ci gaba da tambaya ta biyu cewa ya manzo Allah, ana tadawa, Manzo Allah, muna iya mu yi magani, mu nemi magani ko mu sa a muna magani idan wani abu ya same mu? Kala, manzo Allah ya ce na'am ya ibadallahi tadawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku bayo Allah, ku nemi magani, fa inna Allah azza wa jalla lam yada'a da'an illa wada'a lahu shifa'an. Babu wata cuta wadda Allah ya sabko face tana da magani. Har corona kaga ita ma an samu maganin ta ko? Da komi da komi da ka sani akwai maganin sa. In dai cuta ta, to tana da magani. Allah bai turo cuta ba face da maganin ta. Yasa idan ka ɗauki littafin Ibn al-Qayyim na littafin sa da yayi wanda ya akan likitanci, wannan ya kawo abu adda ba dawa dawa ba, ya kawo abubuwa diyawa diyawa wanda atibun nabawi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi likitanci da su, wanda manzo Allah ya ga cewa kaza yana magani, kaza yana magani, kaza yana magani. Aka fara da ruwan Zamzam, aka ce shifa'un li kulli da'in, duk cutar da kake da ita in kana shan ruwan Zamzam to sai ka warke, kowace iri ta. Ai mun ga shi da muna tafsiri ko. Sannan kuma akwai a muke sunanta habbatus sauda, sannan kuma akwai ga yanan diyawa diyawa, kana ga waɗannan abubuwa duka suna magani. To mutum zai nemi magani, zai riko da asbab. Baka cewa kai kana da baka da lahiya ka ce ka dogara da Allah ka tsaya haka na haka mutu. Lalle in kai haka nan kai abun da yake shi ma babbana, amma kuma in ka kai ka nemi magani shi ma ya dace. Manzo Allah ya ce ku nemi magani, kenan duk wanda bai da ya ce nemi magani. Haka manzo Allah ya ce babu wata cuta face tana da magani, sai dai in ba a yi daidai ba da naka magani, ko kuma in ba a gano inda yake ba, ko ba a gano ma cutan ba. Bayan nan kalu suka ce wa mahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaira da'in wahida, sai dai cuta ɗaya ita ce bata da magani. Kalu suka ce wa mahi ya rasulullah, wace cuta ce bata da magani? Kala, manzo Allah ce alharam, tsufa. To fa idan mutum ya tsufa ba ta yiwa a ko maganin tsufa ya dawo yana sarmayi, ko kuma ta dawo tana budurwa. Da mace tana san ɗan budurwa kaga sai ta tana lamura gashi na, amma in ta so ta kai shekara 60 70 kaga hannuwanta kuma gashi kamar dai lantarki aka sa mata, ko kuma ga mutum shi ma gashi nan ya kwambi. To wannan shine babu magani. Da mutum ya tsufa kuma ya fara jin kamshin zuwa lahira. Qalu suka ce ya rasulullah, ma khairu ma utiyal insan, wani abu na na alkhairi wanda za a ba dan adam? Qala, manzo Allah ya ce husnul khuluq, khuluqun hasan, kyakkyawan tabi'u. Idan an ba ɗan adam su, lalle an ba su abu wanda yake da girma daga cikin kyauta wanda Allah zai ma ɗan adam. Allah ya ba mu kyakkyawan tabi'u. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi na gaba, shi da kansa ya fitar da shi a cikin Sahih hadisi na 1902, yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Ibrahim ibn Sa'd qala akhbarna ibn Shihab an Ubaydillah bin Abdullah bin Utba anna ibn Mas'ud qala, Abdullah ibn Mas'ud yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas bil khairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa kyauta. Duk wanda ka sani da kyauta, manzo Allah ya fi sa kyauta, ya fi sa alkhairi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa ma tana ƙara ƙaruwa na fi Ramadana, a cikin watan Ramadan. Kyautan manzo Allah tana lumkuwa a cikin watan Ramadan. Hina yalqahu Jibril alaihi salam, lokacin da Jibril yake haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa bita alqur'ani. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, kowane dare na Ramadan mala'ika Jibril yana sabkowa suna bita alqur'ani, ya arudu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qur'an, yana gito manzo Allah qur'ani, yana bijiro masa shi, ana bita ana karantawa. Shi sa watan Ramadan ya kasance wata na alqur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. To bai zalika yahu Jibril kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi min rihil mursala. Lokacin da Jibril yake haɗuwa da shi a cikin watan Ramadan, to manzo Allah kyautarsa na karuwa. Manzo Allah ya yi kyauta fiye da iskan da yake zauwa baya an kare ruwa. Ai aka yi ruwa gari zai koma limko, to kuma iskan da zai zauwa baya an kare ruwa ai yana da daɗi. Zaka ga mutane sun fito suna ta shaƙa wannan iska mai daɗi. To iskan da kowa yake shaƙa ya ji daɗi, to kyautan manzo Allah ta yi wannan iskan yawa, ta yi shi yawa, ta yi shi daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير إلا أنه كان رجلا يخالط الناس وكان موسرا، فكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر. قال الله عز وجل: فنحن أحق بذلك منه، فتجاوز عنه. قال حدثنا محمد بن سلام عن ابن إدريس قال: سمعت أبي يحدث عن جدي عن أبي هريرة: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أكثر ما يدخل الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. قال: وما أكثر ما يدخل النار؟ قال: الأجوفان، الفم والفرج. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معا عن معاوية عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن نواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس.
Na'am, wannan hadisi shi ma hadisi na 293, hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih, hadisi na 1561. Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad bin Salam qala akhbarna Abu Muawiya an al-A'mash an Shaqiq an Abi Mas'ud al-Ansari qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce husiba rajulun mimman kana qablakum, ayi hisabi wa ɗaya daga cikin mutanen da suka wuce kan mu, falam yujad lahu min alkhairi, ba a samu wani alkhairi ba da ya taba yi a rayuwarsa, illa annahu kana rajulun yukhalitu nasa, sai dai ya kasance mutum ne wanda yake kasuwanci da mutane, wa kana musiran, ya kasance yana da wadata, fa kana ya'muru gilmanahu, yana umarni yaransa ay yatajawazu anil mu'siri, duk wanda bai da to sai a dan sawwaka masa. Mutum na yana kasuwanci da mutane kuma yana ba su ba su suka, ya ba wanga basin jika 100, wancan miliyan 1, wancan miliyan 2. Idan lokacin biya yayi to sai ya tura yaransa su amso. Idan suka zo wajen wannan mai jika 100 suka ce jika 100 fa ake biyar ka, ce ni ban da jika 20 na gare ni. Wannan mutum ya ce ku amso jika 20 ku bar mai saura. Wanda kuma ya ba da duka shi ma amsa, wanda ya ce bai da shi ma dai a ƙyale shi. Kaga ba a tsanantawa, shi aikin shi kenan, bai taba alheri ba, kawai alherin shi guda ne. Shi kawai in aka tai amsa ba su sukan da yake da shi na wurin mutane, to bai yin tsaye ya ce dole sai an biya shi bashin sa tun da lokacin biya yayi, ko da kun babu abin biya. Yana sauwaƙiya, yana sauwaƙiya abin da ke da kwai a amso, wanda babu kuma ya ce tafi ayyahi maka. Haka yake yi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki sai ya ce fa nahnu ahaqqu bidhalika minhu, ai mu muka yi cancantan mu yafe ma wannan mutumin da abin da shi yake yafe ma mutane. Fatajawaza anhu, Allah ya yafe masa. To kaga in kana sauwaƙe kai ma sai Allah ya sauwaƙe maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sauwaƙe mu wanda yake cikin hali na tsanani, shi ma Allah zai sauwaƙe mai duniya da lahira. Wanda ya kwaraye mu wani bakin ciki na duniya, Allah zai kwaraye mishi bakin ciki na duniya da lahira. Wanda ya suturta wanda yake, wanda ya suturta wani musulmi, to shi ma Allah zai suturta shi duniya da lahira. To ka kasance mai irin waɗannan tabi'u, ba ka kasance ba mai cewa a baka koda babu. To in babu kan babu, to kuma wasu ba za su iya haka ba. To kuma nan tabi'u ne na gari wanda kaga Allah da kansa sai ya maka akuwa kai ma. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi Hasan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam an ibn Idris qala sami'tu abi yuhaddithu an jaddi an Abi Hurairata su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Hurairah yake cewa ayyuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayar cewa ma aksaru ma yadkhulul janna, wani abubuwa ne suka fi sa ɗan adam aljanna? Ƙala, manzo Allah ya ce taqwallahi wa husnul khulqi, tsoron Allah da kyakkyawan tabi'u, wannan suna sa mutum aljanna da gaggawa, kuma mutane da yawa za su shiga aljanna ta wannan fannin, tsoron Allah da kyakkyawan tabi'u. Allah ya ba mu tsoron Allah kuma da kyakkyawan tabi'u. Ƙala, sai aka yi manzo Allah tambaya wa ma aksaru ma yudkhilun nara, wani abubuwa ne suka fi yawan sa mutane a wuta? Ƙala, manzo Allah ya ce al'ajwa fani, kore guda biyu, alfamu wal farj, baki da kuma faraji. Wannan baki da al'aura to su suke yawan sa mutane wuta. Allah ya tsare. Hadisi na ƙarshe a wannan babi hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih, hadisi na 2553. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ibrahim ibn al-Munzir qala haddathana Ma'an an Muawiya an Abdurrahman ibn Jubair an abihi an Nawas bin Sam'an al-Ansari annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin Sam'an yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nawas ibn Sam'an yake tambayar manzo Allah anil birri, akan nagarta, da'a da Allah, wal ismi, da laihi. Mi ake ce ma da'a, mi ake ce ma laihi, zunubi, ya ake ganewa? Qala, manzo Allah ya ce albirru husnul khulqi, nagarta, da'a to shine mutum ya kasance yana da kyakkyawan tabi'u. In mutum na da kyakkyawan tabi'u to za a cika masa saura. Mun ga a baya cewa mutum mai kyakkyawan tabi'u yana bacci ana nema masa gafara. Mutum mai kyakkyawan tabi'u yana kasancewa a cikin aljanna. Mutum mai kyakkyawan tabi'u, kyakkyawan tabi'un suna kai shi matsayin da zai samun daraja ta wanda yake yin sallah qiyamul layli. Kana can kana bacci amma ladar ku ɗaya saboda kana da kyakkyawan tabi'u. Wal ismu, manzo Allah ya ce shi kuma laifi ma hakka fi nafsika, abun da ya kai ma ya kai ya kawo a cikin ranka. Wa karihta ayyattali alaihin nasu, kun baka san mutane su san kana yi. Da ka ji baka san mutane su san kana kaza, to ka tabbatar da cewa wannan abun laifi na. In kuma ka san mutane babu ruwan kana son ma su gani, to wannan kuma ka san da cewa wannan ba laifi na ba. Kai na an baka neman wata, ka nema an baka har dama aure, kana jin tsoron wani ya biya ya ganka ka zo gidansu? Babu. Amma kuma in ba a baka ba, ka ɗan yi kwana, to kaga akwai matsala. To wannan shine laihin kenan. Amma wancan kaga da yake ba laihi ba, babu wata matsala ko guda. Nan kuma da yake laihi, shi kuma baka san ma a sani. To duk abin da yake laihi, to zuciyarka tana kai kawo gare shi. Nan fa ana zance ne wanda yake da dama dama imani, shine zai jin ma wannan abun a ran shi cewa bai san mutane su sani. Amma wanda zuciyar shi ta riga ta yi tsatsa, kalla bal rana ala qulubihim ma kan, in zuciya ta yi tsatsa to zaka ji ya ce shi baya kumiya, kowa yake cewa bai kuma kowa. To wannan shi laihin ma har ya mai tsatsa, yana ganin abana ma na kware yake yi. Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu kyakkyawan tabi'u.
Amin.
Allah ya ba mu kyakkyawan tabi'u. Allah ya ba mu kyakkyawan tabi'u. Allah, kamar yadda ka gyara halittar mu, ka kyautata halittar mu, Allah ka kyakkyautata tabi'un mu. Allah yadda ka kyautata halittar mu, Allah ka kyautata tabi'un mu. Allah yadda ka kyautata halittar mu, Allah ka kyautata tabi'un mu. Allah ka ba mu zaman lahiya a garin mu. Allah ka ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu zaman lahiya a gidajen mu. Allah ka sanya albarka a karatutukan mu. Allah ka sanya albarka a gidajen mu. Allah ka sanya albarka a kasuwancin mu. Duk wanda suke wani aiki, Allah ka sanya albarka a cikin sa. Wannan zahin da ake yi, ya Allah ka kawo mana agaji. Allah ka kawo mana ruwa masu albarka. Allah ka kawo mana ruwa masu albarka. Allah ka kawo mana ruwa masu albarka. Allah, idan laifukan muna suka sa wannan zahin yake ta karuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta muna. Nastaghfiruka wa natubu ilayka ya Allah. Nastaghfiruka wa natubu ilayka ya Allah. Nastaghfiruka wa natubu ilayka ya Allah. Allah muna tuba a gare ka. Allah da ka kama mu da laihin da muke yi, Allah ka sauwake mana wannan zahin. Allah ka sauwake mana wannan zahin. Allah ka sauwake mana wannan zahin. Allah ka sanya albarka a cikin wannan garin namu, a cikin ƙasar mu. Allah ka zubo mana ruwa masu albarka. Allah ka zubo mana ruwa masu albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah.